Yadda za ka cike wannan loan ko kuma in ce grant a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba, ana son ka shiga wannan link wanda za a ajiye muku wannan link a kuma na farko domin ku samu kuma ku shiga wannan application kai tsaye ku cike shi domin ku samu damar samun wannan grant ɗin ko kuma in ce loan. Da farko dai ana son ka shiga wannan application kamar haka. Masha Allah, idan ya buɗe ana son ka taho nan ka sa sunanka, misali suna Nuhu Shehu. Sai ka taho nan ka sa NIN number ɗinka, misali 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 number kenan. Sai ka taho ka sa BVN ɗinka, misali 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Mu ce wannan shine BVN number ɗinmu. Sai ka taho nan ka sa email address ɗinka, misali gashi nan ka sa email ɗinka kamar haka misali. Sai ka taho nan ka sa lambar waya, misali 08038253223. Misali bayan ka sa lambar waya, sai ka taho nan ka sa gender, misali ni kuma namiji gashi nan. Sai ka taho ka sa range, shekara nawa nawa yake, misali ina tsakanin shekara 26 zuwa shekara 30 misali kamar haka. Kana sawa sai ka taho nan ga ka sa date of birth ɗinka misali. Sai ka taho ka taɓa nan sama, kana taɓa nan sai ka taho ka sa wannan date of birth ɗinka, misali ƙila an haife ni 2010, misali 1 da watan August 2010, gashi nan na selecting daidai lokaci. Sai ka taho nan ka sa permanent home address, address ɗinka za ka sa misali gashi nan shi ya sannan Kajiji Ward, misali gashi nan cikin Sokoto State misali. Sannan kuma sai ka taho nan ka sa state ɗinka misali a daidai lokaci. Bayan nan sai ka taho nan ka sa certificate a daidai lokaci. Gashi nan postgraduate, bachelor degree, diploma, certificate sauransu, sai ka sa wura. In kuma baka yin boko kwata-kwata, sai ka sa gashi nan na ƙasan nan wannan no formal education misali a daidai lokaci. To da yake ni ina boko, bari in sa clear diploma misali. Bayan ka sa sai ka taho nan ka provide information on school. A daidai wannan lokaci nan ana son ka yi bayani akan makarantar da ka yi, misali makarantar da ka yi attending in ma ka yi. Misali gashi nan na rubuta abubuwan da ni, misali gashi nan na sa Kaji Model Primary School from kaza to kaza, secondary school na sa kuma sunan makarantar da ni secondary school from 2000 kaza da kaza. Wannan yana nufin kamar CV kenan, bayani za ka yi akan irin makarantun da ka yi attending misali da shekarun da ka yi attending ɗinsu. Bayan nan sai ka taho nan ga state of business implementation, sai ka taɓa nan ga. Bayan nan sai ka taho ka taɓa wato Sokoto ko kuma in ce ka taɓa wannan jihar taka a wannan lokaci. Kana taɓa kamar hakan sai ka taho nan city of business, ina ake kasuwanci, still ni ma sai in ce misali Sokoto misali. Bayan ka taɓa ya danganta kai ka sa naka misali. Bayan ka taɓa sai ka taho nan year of experience, shekara nawa ka yi kana kasuwanci misali akan harkar kasuwa. Ba mu ce tabbakin shekara 3 zuwa shekara 5, gashi na taɓa lokaci. Kana taɓa sai ka taho nan ga business status, kana taɓa kamar hakan zai baka cewa shin existing business, dama kai ɗan kasuwa ne ko kuma kana son ka fara ne. Idan kana son ka fara ne sai ka danna nan na ƙasa new business or idea. In kuma kai already ɗan kasuwa ne sai ka danna existing business gashi kamar hakan ga. Bayan kammala sai ka taho nan ga me haka son ka zama, type of business ko program, wani iri haka son ka zama. I want to be a part of an existing cluster. I want my startup idea fund. I want my business grow fund. Misali idan har kai sabon ɗan kasuwa ne kuma ka sa new business, to dole ka sa ɗaya daga cikin waɗannan. Idan kuma misali dama kana da business ɗin kana son ka ƙara, sai ka danna wannan step na uku nan, I want my business grow founder, misali kana son wato ka ƙara ma kasuwancin girma tunda ka riga ka sa existing business a wannan lokaci. Kana kammala wurin nan sai ka taho nan ga brief describe of a business. Sai ana son wai ka ɗan yi describe ɗin business ɗinka, misali kana sa POS agent idan POS agent kake, idan kuma irin dai kasuwancin da za ka sa misali za ka iya briefing ɗin ka rubuta a wannan lokaci. Misali gashi nan na sa POS agent, amma kai idan ka zo sai ka canza ka sa wani business na daban misali. Sai ka taho nan type of facility, in loan haka so ka danna loan, idan kuma equity haka so ka danna equity, in kuma grant haka so gashi nan sai ka danna grant. To da yake ni gaskiya loan nake so shine nan loan kamar hakan ga. Bayan nan misali sai ka taho amount apply, nawa ne kake son ka apply, ƙila miliyan 1, gashi nan na apply ɗin wato miliyan 1 a wannan lokaci. Bakin nan sai ka taho nan ga time period na payment, a wata nawa za ka biya, sai ka sa misali ni zan biya wata 36, ya danganci kai yadda ka ra'ayi 36 months. Gashi na sa 36 months. Sai ka taho nan ga moratorium. Wannan moratorium wato shekara nawa za ka yi kana biya ba tare da ko da an delay za ka iya samun damar ka biya su. Sai in ce to wata shekara 3 misali, wato 3 years. Kana kammala sai ka taho nan ga registering with start with CAC, shin kana da CAC? In kana da CAC ka sa A registered. In ba ka sai ka sa not registered. Da yake ni ina ita, sai in sa registered. A daidai lokaci bayan ka sa registered kamar haka, sai ka tuna ga receive business development training. Shin ka taɓa ansa wani training akan abin da ya shafi kasuwanci? In ka taɓa ansa, sai ka sa yes. In ba ka taɓa ansa ba, sai ka sa no. Idan ka sa yes, dole sai ka faɗi wannan institution da ka samu wannan training a daidai lokaci. Da yake ni ban taɓa ansa ba, sai in sa no kamar hakan ga. Bayan ka kammala kamar hakan ga, shi na suka ce if yes, above the state, where and which institution. Idan ka sa yes ɗin nan, ka taɓa ansa wato wani irin lecture akan harkar business ko kuma wani training akan business, to sai ka sa state ɗin nan, sannan kuma ka sa wannan institution bayan ka sa wannan jiha. To da yake ni kaga na sa no, ba ana buƙatar na saka. Sai in taho nan ga business plan, maximum of five page, including executive summary, general business information, product description, access to marketing and marketing plan, management structure, financial information, implementation. Nan wato ana son ka tsara business plan ɗinka. Yadda ka tsara business ɗinka, za ka tsara su ne kila in ce a takarda. Sai ka ɗauki hoton su, irin sun ce kada ya wuce page 5. Ya danganci kai page guda ma ya isa. Kana dannawa sai ka taho daga wurin browsing da ka yi wannan hoton, sai ka ɗauko shi cikin file. Misali mu ce wannan ne, misali gashi nan mu ɗauko shi matsayin shi ne wato business plan ɗinmu. Gashi nan ya hau. Yana hawa sai ka tona ƙasa, have you been a part of existing cluster? Wai kana daga cikin waɗanda sun ka yi aiki irin wannan ma'aikatar? Kaga idan kana da su sai ka zaɓa. Misali gashi nan ga Agri Cotton Production Farm Cluster in Katsina, sai ka tsaya hakan idan kana ciki. In kuma baka ciki, za ka iya ƙetarewa, amma kawai kana iya selecting. Idan Allah ya sa za a samu kuma za a samu. Bayan shi sun ce other attachment document or state level registration or community development association certificate. Nan sun ce idan kana CAC, kamar ni sai ina CAC, sai ka sa CAC. Idan kuma baka CAC, duk wata certificate da ka taɓa samu akan wani abin da ya shafi training ɗin aiki ko kuma wani abu, sun ce za ka iya sa ta a daidai wannan lokaci. Misali kamar hakan, misali sai mu ce bari mu danna kamar hakan ga. Muna danna kamar hakan ga, za mu tafi mu ɗauko wannan CAC idan muna ita. Idan kuma ba mu ita, kamar da ya ce abin da sun ka ce mu sa irin certificate dai misali, sai ka sa. Bayan na sa gashi nan, sai ka taho nan ka sa referees. Idan muka ce referees, ana nufin mutanen da ke tsaya mana. A daidai lokaci idan ka tosa wannan referees, za ka sa suna ne, ka sa email ne, ka sa inda yake aiki, sannan kuma ka sa matsayi ne misali. Misali gashi nan sai in sa, misali gashi nan sai in sa Nuhu. Ba ni ba, misali zan iya samun sunan wani irin babba dai hakan ga wanda ka aiki, sai in sa misali Abubakar Umar ko na sa Abubakar Umar, sai in yi kuma sai in to in sa address ɗin ne, sai in ce kila Kajiji, unguwar Malama misali ko, sai in sa kuma sai in sa email address ɗin shi, sai mu ce shin shi misali kila shine wannan email ɗin shi. Gashi kila wannan shine email ɗin shi misali. Sai bayan na sa email ɗin shi, sai in sa ina yake aiki, sai ina cewa kila Sokoto, ko kuma in rubuta sunan makaranta ko kuma in rubuta sunan institution inda yake aiki. Bayan na sa gashi, sai in so in sa matsayi ne ga wannan aikin. To a taƙaice haka za ka yi na ɗai referee na ɗai, sannan kuma haka za ka tura kuma ka sake sa wani reference na biyu. Kana kammala sai ka taho ka sa idan akwai wani ƙarin bayani, additional information, sai ka sa. In babu shi, shikenan sai ka danna submitting. Kana danna submitting, shikenan za ka ga cewa wannan abin ya tafi, sai kai kawai ka jira su domin a mataki na gaba. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu cika wannan, saboda gaskiya ana tunanin mutane su samu. Akwai sashen grant, akwai sashen loan. In ka san ba ka cika sashen loan, to ka cika sashen grant, insha Allahu za a dace. Kada mu yi yadda mun kai kwanakin baya, mutane da dama ba su cika ba sakamakon busy ko kuma rashin kulawa. A kula a cika, in ka cika ka taimaka ka tura ma ɗan uwanka cika. Hakan shi zai sa ko da baka samu ba, shi ɗan uwanka ya samu. Samun shi daidai yake da samun ka. Da fata an fahimce ni. Idan kuma kuna buƙatar wani bidiyon da ya fi wannan ko kuma irin wannan, to kada ka manta ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha mai albarka. Ta haka ne duk lokacin da muka shiga irin wannan bidiyo kai ne za ka fara gani. Na gode, daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.